من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saurari zuwa wannan ranar mai albarka, ranar Asabar 27 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam a shekarar 1445, wanda kuma shi ne na 6 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun a cikin wannan sura mai albarka, suratul Ghafir. Muna addu'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe mana zukatun mu, fahimtar da mu ma'anonin Alƙur'ani. Allah ya yi muke karanta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka sa mu hanyar tsira da mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ كذلك الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
الله أكبر. ثم بين تعالى جزاء الذين يجادلون في آيات الله.
نعم.
Sannan sai Allah madaukakin sarki ya bayyana sakamakon waɗanda suke yin jayayya da ayoyin Allah bil batil, da ƙarya, yawm qiyama, ran tashin kiyama. A yujatu wa bada'a bi ta'qib al-mukhatab fi shani, sai fara bi ta'jib al-mukhatab.
نعم.
Da wato ainihin ban mamaki abokin magana insha Allah cikin sha'anin su wana abokin magana ne sauraro yin mamaki halin su da abin da yake cewa.
نعم.
Fa qala, sai ce: alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati Allah? Shin ba ka gani, ba za ka yi dubi ba, ya kare karatu, ya kare sauraro, ila alladhina yujadiluna fi ayati Allah, zuwa ga waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah, alqur'ani, anna yusrafuna an al-iman, yaya yadda ake karkatar da su gaban imani, ba za ka yi maki ba yadda ake karkatar da su gaban imani. Allazina kazzabu bil kitab, su ne waɗanda suka kare ta ayoyin Allah, suka kare ta littafin Allah, alqur'ani, wa bima arsalna bihi rusulana, Sannan suka ƙaryata abin da manzannin mu suka zo da shi.
Na'am.
Suka ƙaryata abin da manzannin mu suka zo da shi na tauhidi wal ba'th, tashin kiyama. Wa hum kuffaru hadhihi al-umma, su ne kafiran wannan al'umma. Fa sawfa ya'lamun, da sannan za su sani uquba takzibi, wato za su san uquba, azabar za ta same su sakamakon kan da suka yi wa ayoyin Allah.
Na'am.
Kamar da kamar Allah, wani irin sakamako ne za su zama da shi? Sai izil aghlalu fi a'naqi, kwakwamai ne ake sawa a wurin su ko sai kuɗi eh a'a, aha, ko ka ce wani an gane ko shi ne aglal da za a sa a cikin izin ma'ana iza al izil aghlal din ma'ana shi ne iza ke wasalasil annan kuma za a musu sarƙoƙi. To ana za sa
Tsakanin sarƙa da aya, tsakanin hukumin da
da sarƙin.
Za a haɗa kafafun su da hannayen su haka. Kafin da hannun gaba za a sa.
Ayi.
Musu hukumi kenan.
Su kuma asalasil ba.
Ne hukumi shi ne. Hukumi haɗa kafa da hannu ne da wuya.
Allah shi ne suna da cewa salatin, sannan kuma za a samu sarƙoƙi adabun alal aghlal, wannan an yada musu ne akan aghlal wa takuna fil anaq. Su aghlal ana sawari a wuya, a haɗa hannun mutum da wuya a ɗauri. An gano haɗa aini sai a ɗauri. Su kuma silsila fi auki ne ana sa kafafuwan saraka, sai idan aka sa sarƙa aka ɗaure kafa, ga an yi hukumi an ma wuya da hannaye, to sai a jawo sarƙar, sai a haɗa ta da wannan hukumin, sai a zargi ya jawo ne.
Kai da haɗa da
Ƙwarai kuwa.
Amma an yake ma ba?
Eh?
An yake ma ko?
Ba su kuɗa dole ya Allah shi ka jami'a dole muke shirki na ƙwarai kuwa. Kaji Allah ya tuna maka akan magana kan ma jaddu ne ya ce Allah yanzu Allah yana kazzabu bil kitabi.
Ina da
Eh, to akwai wanda za ka yi ya da auren musulunci amma ba shi littafin Allah. Allah ka tsare. Kaga wannan irin ɗin kafin ta jira ko zai kace mata jira.
Tankila.
Tankila ke. An sa wuya hannaye an haɗa su da wuya an ɗaure. An sa sarƙa a ƙafa an ɗaure, an jawo sarƙa an haɗa ta da wannan taure an zargi.
A duniya ma da ana irin wannan ba su ba.
A duniya ba mutum haka?
Amma Suna ma haka, suna ne haka, sai a samu mutum na kafa sai da tafiya a hankali haka.
Sojoji suna yi. Malam, ana sojoji su kama ɗan ta'adda suna sa hannun shi haka su haɗa da ƙafafuwan shi ta baya ba su ɗaure, sannan kuma su ɗora mishi wani abu a baya, sannan su saƙale shi a sama ƙasa kuma wuta. Wallahi sojoji suna yi.
Su kuma wani sun shiga wani ai ba a azaba ba a azaba ba bai kamata a azaba da wuta ba ko? Eh.
Sai ubangijin da.
La yanbaghi an yu'adhaba bin nar illa rabbun nar. Ba wanda ya kamata ya azaba da wuta sai ubangijin wuta. Saboda haka idan aka sa wannan suka aka daure su, yushabu, sai a riƙa jan su, sai a riƙa jan su, ai yujaruna biha, za a riƙa jan su da ita fil hamim, a cikin wato ainihin tafasasshen ruwa, ai a jahannam shi, wato a cikin wutan jahannama. Sun mafin nari, sannan a cikin wutan jahannama za a riƙa kunna su, ayyukan za a riƙa kunna wa za a riƙa kunna wuta, wato ainihin za a riƙa kunna wuta da su. Dan ba ku manta ba, a cikin sautul haqa Ubangiji ya fito da siffar karara waɗanda za a yi musu irin wannan mummunan ɗauri. Ko kuma to su waye? To su waye ko su waye ba? To su waye? Amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri Ma hisabiya, ya laitaha kanatil qadiya, ma aghna anni mali, halaka anni sultani. Sannan ce ne kaga kenan waɗanda za musu wannan azaba, to tun wajen takardun su an hagu ake ba su. Saboda haka in ya karɓi takardar hannun hagu zai rinka ɓoyewa, yana ya laita lam uta kitabiya, ya kai to ni ba a bani littafi na ba, gashi wani ɓoyewa ba ko na kan saboda sakamakon ba kyau. Wani madiri ni ban ma sai za a yi hisabi na ba, ban sai da zan fuskanci hisabi na ba. Ya laita kanat alqadiya, ya shiga uku, ya shiga uku, ya lalace. Ma aghna anni maliya, dukiya na ta wadata da ni kuma ba, na samu dukiya wata yin amfani ba, to bata kare shi da zaman wuta ba, ta yi amfani. In mulki ne ya ja shi sai riƙa halaka anni sultani, mulki na ne halaka da ni. Masu duk wanda kike yi ba ga gaskiya ya wani ya kun shi kai sai Allah ya kawo shi, ku zuru ku kawo shi, fa kulluhu, ku sashi a cikin rukuni, sun marjahi masalluhu, sannan a cikin ta ku kona shi, sun mafi silsilatin, sannan ku sashi a cikin sarka, 70 zira'an fasluku, 70 zira'an, wato ta kai kamu 70, sarka kamu 70, fasluku, ku shigar da shi cikin ku daure shi. Abin da ya jawo shi wannan matsalar, innahu kana la yu'minu billahi al-azim, bai imani da Allah ba ne mai girma. Shi ke laifin a wala yahuddu ala ta'amil miskin, sannan baya kuɗaitarwa game da abincin miskin. Almuhim dai kun ga dukkan wanda kaga an mushi haka, ya ga ko sojojin da kake magana Duk wanda kaga sun same shi kawai ta baya, ba ma ɗauye ba, sun same shi haka kawai ta baya, sun haɗa nan wannan ƙashin wannan ta baya, sun haɗa shi sun ɗaure, to kashi za su.
Ya kai nan ba.
Saboda ƙa'idar shi idan aka juya nan wannan ƙashin da wannan aka haɗa su ta baya, kafin minti 30 mutum zai iya mutuwa. Saboda haka dole ga mushi wannan sai ka san sallame shi. Wallahi in dai ka ga ci gaba da rayuwa, to wani dalili ba wai gurin ba wai su da burin ya ci gaba da rayuwa ba, saboda sai sun tabbatar da laifin shi ya kai da za su iya halaka shi. Ina fata an gane. Allah ya shirya da mu, Allah ya taimaki sojojin Najeriya, Allah ya jagoranci lamarin su, Allah ba su kariya. Sun maƙila lahu, sannan sai a ce musu tafkitan don kunyatarwa, aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, ina abin da kuka kasance kuna yin tarayya da su kuma bayan Allah, ina waɗanda kuke haɗa su da Allah a wajen bauta kuma bayan Allah, su zo mana su kare ku daga azabar wuta, su zo su kuɓutar da ku mana. Ba kun ce kuna da masu beli ba, ba kun ce akwai da su tsallakar da ku ba, ku kira su, aina ma kuntum tad'una, aina ma kuntum tushrikuna min dunillah. Fala nara qalu, sai ce dallu anna, sun bace mana, in ghabu anna, wato sun faku ga barin, fala narahum, ba mu gansu ba. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, ba mu kasance muna bauta ma komai ba kafin wannan lokacin. Kaga sun yi bautar, amma ne sun ce ba abin da muka bautawa, ma'ana ba su komai muke. Sun bauta wa banza, sun bauta ma wuri, sun bauta ma iska. Shine ma'ana bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, ba mu kasance mun bauta ma kowa ba. An karu ibadatu iya, sun musa ibadar da suka yi ga gumakan, ma'ana ko dai ya zama suna nufin su ba su bauta ma kowa ba sai Allah, ko kuma suna nufin su ba su bauta ma komai ba. An gane da kyau? Aw qalu, ko kuma sun ce ne sun faɗa haka ne, bal ta'ayyana lana, ya bayyana gare mu ƙarara, anna lam na'bud shay'an, ba mu bauta ma kowa ba, bi ibadatihim, saboda wata su suka yi, lamma zahara lana, yayin da ya bayyana gare mu al yau a yau, annahum lam yakunu shay'an yu'taddu bihi, waɗanda suka bauta ma su ba komai ne ake lissafi da su kwata kwata. An ji filin kiyama sun ga su ba ma a ba ma a ta su. Nan ko a duniya sun ce su manya ne, sun ce a lahiran ma sai wanda yake tare da su, sai a je lahiran su ga ashe ma banza ne su a can. Mun san ranar zaka ga an mamaki, wallahi sai wanda kake ganin babban mutum ne, wallahi kallon sai ga shi banza ne, bai komai ba, bai ba Allah ba, bai sunan manzon Allah ba, sai a ya iskanci da ya shi horiyarsa. Sai wanda kuma kake ganin shi ba kowa ba, sai kuma shi babban mutum ya shi a gaban Allah ran tashin kiyama, yadda ake mutunta shi ake girmama shi, saboda ya bi Allah, ya bi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ka sai ya cikin aminci, ya zama ya tashi cikin girmama ran tashin kiyama. Allah ka girmama mu ranar da muke buƙatar girmamawa.